Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Ku Karkaɗe Kunnuwanku Ku Sha Labari. Shirin da ya saba kawo muku ingantattun rahotanni masu ban ta'ajibi gami da sanya annishuwa da nishaɗi. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za a ji yadda a wani mataki na magance ayyukan daba da sara suka, sai gashi mazauna yankin Ɗorayi da ke yankin ƙaramar hukumar Gwale sun ƙaddamar da wasu 'yan kwamiti da ake wa take da a bar yankin Ɗorayi ya zauna lafiya.
Bana muna sanar da kowa za a yi asham, za a yi tarawi, za a yi tuhajjiri, za a yi komai cikin kwanciyar hankali.
Sai dai mu tsara musu cewa kada su ɗauki doka a hannayensu, kada su zalunci wani, kada su yi amfani da ainihin jin haushi a matsayinsu na 'yan unguwa, su saka imani a cikin zukatansu, tsoron Allah da kuma kishin ita unguwar.
Sannan za a ji yadda wata matashiya mai larurar aljanu da iskokai ta riga mu zuwa gidan gaskiya a daidai lokacin da ake kyautata zaton aljanun ne suka jefa ta cikin wata rijiya.
Tana fama da damuwa, bayan haka kuma tana da ɗan taɓin hankali. Nan take jami'anmu suka samu nasarar ciro ta.
Su kuwa ƙungiyar iyaye da ɗaliban makarantar sakandaren Kurna Tudun Bojuwa wata zazzafar zanga-zanga suka shiga yi da rana tsaka domin nuna fushinsu da yadda aka sauya wa shugaban makarantar sakandaren yankin na Kurna Tudun Bojuwa wajen aiki daga Kurna Tudun Bojuwa ya zuwa makarantar sakandaren Bukaba Barak. Don haka dai sai a kasance da mu domin jin cikakken rahoton gami da majin yadda wani saurayi da budurwarsa suka ɗaura wa kansu aure a gidan wani cin abinci. Tambayar da al'umma suke ci gaba da yi ita ce, shin an biya sadaki da kuma siga da bayyanar waliyai yayin wannan aure ko kuwa?
Da mun cafko angon, mun cafko amarya, sauran ko mun baza komai mu da izinin Ubangiji za su hannu, kun ba mu tsaya ba sai mun faɗaɗa kuma sai mun ɗauki mataki a kai.
Sunana Abubakar Ɗahiru ya kasai wanda zan gabatar muku da shirin.
Katifar Unifoam ita ce katifa 'yar ƙwarai.
Hajiya, an sha hidimar biki fa, ya ko ɗakin 'yar baba?
Ai sai jiya na je kai ɗakin amarya fa yayi kyau. Dangin ango da ƙawayen amaryan nan sai santin yadda aka gwangwaje ta da katifar Unifoam.
Ai katifar Unifoam ita ce farar dabara ga mai saye, ga inganci, a daɗe ana mora, sauƙi ga kuma ƙara lafiya.
Har da lafiya mai gida?
Kwarai kuwa, domin baya ga ta'amare da uwar gida mai burin sabuntawa, akwai katifar Unifoam ta gidan asibiti, akwai ta masu ciwon baya, a gefe guda akwai ta 'yan makaranta, akwai kujerar katifa don shaƙatawa da kuma soso don kafintoci masu son bin sahun kera inganci.
To ni ma mai gida fa gaskiya.
Na fahimce ki, za a sabunta ɗakin ki da katifar Unifoam.
Ina godiya mai gida.
Za ku iya samun katifar Unifoam a ko'ina a faɗin ƙasar nan.
Ango da amarya ku zo ku sai mai daɗin bacci. Uniform.
Gaskiya Adam, kana bani mamaki, tsaya dai in tambaye ka. Wai shin a ina kake siyan waɗannan yadiddika da kake ɗinkawa wanki ɗaya duk su koɗe?
A kasuwa mana.
Baka da labarin katafaren shaguna mai suna Atagi General Enterprises waɗanda suka tanadar mana da yadiddika na gani na kece raini, Kashmir, Arishiyat da Star Rush, Long Life.
Promax, Touch Creation, SA, MNI, Premium Domino, hadda Mazaj, High Class, Crown Royal, Verona, Uvana, Seven Star da kuma Super Luxury.
Suna da yadidikan kufta babba ɗan aba da kuma yadi ɗan ƙasar Indiya. Nesa ta yi maganin kusa. Ga katafaren kamfani mai suna Atagi General Enterprises da ke kan titin IBB yana kallon gidan Zita da gini mai lamba 62 da 64 gidan Nagoda.
Sai kuma gidan Isa Kafinta namba 3 da namba 4 UBA Bank Plaza da Gandujiya daura da Emba Head da kuma filin parking namba GF21, sai kuma gidan Gamba Dan Pass layin Jallaba gini mai namba 1 da kan titin Taududu daura da City Ice, sai kuma daura da Malo Mai Nama da kuma Goron Dutse a Atagi Plaza.
Da sabon titin Mandawari ɗan Dago yana kallon gidan kankara. Haka kuma kamfanin Atagi General Enterprises na nan a gidan SKY da ke kan titin zuwa gidan Zu.
Bari mu garzaya zuwa rukunin shagunan Atagi Enterprises.
Don neman ƙarin bayani 08093932251 da 08031818080.
To madalla. Shirin namu na wannan lokaci zai faro ne daga unguwar Ɗorayi da ke a yankin ƙaramar hukumar Gwale, inda ga alama abin nema ne ya fara samuwa.
Ta fuskar magance rigingimun daba da sara suka da yankin na Ɗorayi ya yi ƙaurin suna a kai, musamman ma a shekarar da ta gabata, da har ta kai a wasu lokutan a watan azumin Ramadan na shekarar da ta gabata, ibadu da sallolin asham da tuhajjidi sun gagari mazauna yankin sakamakon yadda 'yan daba da sara suka suke cin karensu babu babbaka. A halin yanzu dai a iya cewa kanwa ta katsami, wannafi ya fada. La'akari da yadda a wannan lokaci mazauna yankin na Ɗorayi suka yi wa kansu ƙiyamar laili wajen ƙaddamar da wasu matasa da ake wa taken a bar yankin Ɗorayi ya zauna lafiya, waɗanda za su dinga yin sintiri babu dare babu rana don ganin yankin na Ɗorayi ya zauna lafiya. Muhammad Tijjani shine jagoran 'yan kwamitin tsaro da aka ƙaddama a Ɗorayi.
Tsawon shekara guda muna ta faɗi tashi wajen muga cewa wannan unguwa ta zauna lafiya. So wannan ya ba mu damar zuwa mu kai korafi a na ƙarshe ga gidan gwamnati, office ɗin Director Special Services. Muka ce lallai a yi wani abu wanda zai taimaka unguwar nan zauna lafiya har zuwa ƙarshen azumi, har bayan sallah. Mai da kowa ya sani, unguwa ke fama da faɗace na daba da sara suka da sace-sace. So wannan ya taimaka mai gida gwamna ya yadda ya karɓi kukanmu, wanda aka tsinci matasa daga kowane sassa na wannan unguwa, aka haɗa mutum 116. Bana muna sanar da kowa za a yi asham, za a yi tarawi, za a yi tuhajiri, za a yi komai cikin kwanciyar hankali. Su ma matasan Ɗorayi ragowar sun ce sun yi haƙura, sun tuba, sun daina, za a ci gaba da zaman lafiya a cikin wannan unguwa.
A watan azumin shekarar da ta gabata ne dai sunan Ɗorayi ya zagaye duniya bayan da rigingimun daba da sara suka suka hana yin sallolin tarawi haɗi da ibadu. In banda halin yanzu da ƙura ta fara lafawa, har ma kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu. Sai dai dangane da waɗannan 'yan kwamitin tsaro masu taken a yankin Ɗorayi ya zauna lafiya, shugaban kwamitin yankin ƙaramar hukumar Gwale, wato Abdullahi Idris da aka fi sani da Ɗan Fodiyo, ya ce za su ci gaba da yin aiki gadan-gadan don ganin sun kawo ƙarshen ɓata garin da ke yankin Ɗorayin.
Mun kai kukanmu wajen gwamnati, ta karɓi wannan koke namu, ta ba mu dama mu samar da wannan matasa guda 116, kuma nan gaba akwai ƙari wanda za mu ƙara. To muna ƙara yin godiya ga ita gwamnati akan wannan. Mu dama akan aikin nan muke, don haka wannan tamkar an ƙara mana ƙaimi ne, kamar wuta ce aka ce an yayyafa mata fetur. Saboda haka akan haka muke, muna wannan aikin zai ci gaban insha Allah ta'ala. Tun da yake dama akai muke, bai sai dai mu tsara musu cewa kada su ɗauki doka a hannayensu, kada su zalunci wani, kada su yi amfani da ainihin jin haushi a matsayinsu na 'yan unguwa, su saka imani a cikin zukatansu, tsoron Allah da kuma kishin ita unguwar.
To nan gaba kaɗan a cikin shirin za a ji yadda aka wayi gari da ganin gawar wani matashi tana yawo a saman wani kogi, ko da dai daman an ce a duk shekara ta Allah ta'ala kogin yakan ci rai aƙalla guda ɗaya a kowace shekara.
Sun gaggauta shiga cikin wannan kududdufi kuma sun samu nasarar ciro shi baya cikin hayyacinsa, wanda daga baya an samu tabbacin Allah ya yi masa rasuwa.
Sai dai kafin sannan bari mu leƙa yankin Ɗanbare da ke yankin ƙaramar hukumar Ungwaggo, inda al'ummar yankin ke ci gaba da zama cikin fargaba da zulumi da zaman ɗarɗar bayan wayar gari da suka yi da ganin gawar wata matashiya ta taso saman ruwan rijiya. Ko da dai rahotannin na cewa matashiyar na da taɓin hankali da iskokai, to amma abin tambayar a nan shine, ita wannan matashiya ce ta fada cikin wannan rijiya ko kwa jefa ta aka yi? Allah ne dai kaɗai masani. Saminu Yusuf Abdullahi shine mai magana da yawun hukumar kashe gobara ta jiha da aka fi sani da kwana-kwana.
Bayan sun isa gurin, 'yan uwan wacce ta faɗa a cikin rijiyar sun tabbatarwa da jami'anmu cewar wacce ta faɗa a cikin rijiyar bata taɓa yin aure ba kuma tana fama da damuwa. Bayan haka kuma tana da ɗan taɓin hankali. Nan take jami'anmu suka samu nasarar ciro ta ba ta cikin hayyacinta, wanda daga baya an samu tabbacin Allah ya yi mata rasuwa.
To mai sauraro, abin fa sai haƙuri, domin a can ma ƙauyen Kuntire da ke yankin ƙaramar hukumar Ungwaggo, waye gari aka yi da ganin garo wani matashi a cikin wani kogi, ko da dai dama an ce wannan kogi kowace shekara ta Allah ta'ala yakan laƙume aƙalla rai guda ɗaya a kowace shekara. Kawo yanzu dai al'ummar yankin na Kuntire sun yi da fifi sun fito kwansu da kwarkwata bakin wannan kogi domin ganin yadda za a tsamo wannan gawa.
Da zuwansu sai suka iske mutum ne ɗan kimanin shekara 30 mai suna Rabi'u Sani ya faɗa a cikin kududdufi. Ya je ɗiban ruwa ne da jarka a yayin da mahaifinsa ya aike shi ya ɗebo ruwa. Jami'anmu sun gaggauta shiga cikin wannan kududdufi kuma sun samu nasarar ciro shi baya cikin hayyacinsa, wanda daga baya an samu tabbacin Allah ya yi masa rasuwa.
Fatanmu dai Allah ya ji kan musulmi, amin. To daga ƙauyen na Kuntura da ke a yankin ƙaramar hukumar Ungogo sai kuma hukumar Hisba ta jihar Kano. Inda wani abu mai kama da wasan kwaikwayo sai gashi daga can wajen wani cin abinci da shaƙatawa da ke titin zuwa gidan zu, wasu masoya ne guda biyu, wato saurayi da budurwarsa, suka ɗaura wa kansu aure daga zuwa cin abinci. Turƙashi, ikon Allah, wai na kwance ya faɗi. Shin dama mutum yana ɗora wa kansa da kansa aure a wajen cin abinci? Kuma ina shaidu da sadaki da siga da kuma waliyai da muka saba ganin ana gabatarwa yayin ɗaura aure? Ga dai Dr. Mujahid Aminuddin, wato mataimakin babban kwamandan Hisba na jiha, a yayin gana wasu da Tukur S Tukur akan wannan aure da masoyan suka ɗora wa kansu tamkar a mafarki.
Ana wasa a Banana Zoo Road kawai, wai saurayi da budurwa suka ɗaura a kansu aure, aka samu wanda suka taya su, aka samu aka tura sadaki kamar wasa, bayan ɗaura aure an gama. Irin wannan abu ba mai yadda da shi ba, izgilanci ne da addini, izgilanci ne da aure, izgilanci ne na madaba da na Islam. An ce mai wannan mun ko anguwa, mun ko amarya da sauran ko mun baza ko mu da izinin Ubangiji da za su hannu kun ba mu tsaya ba sai mun faɗaɗa kuma sai mun ɗauki mataki a kai.
To ai daman masu iya magana na cewa kowa ya kwana lafiya shi ya so. To in mun leƙa makarantar sakandaren kimiyya ta Kurna Tudun Bojuwa kuwa, ƙungiyar iyaye da malaman makarantar ta GGASS Kurna Tudun Bojuwa su ne suka shiga yin zanga-zanga da rana tsaka domin nuna rashin amincewarsu da yadda aka sauya wa shugaban makarantar sakandaren ta Kurna Tudun Bojuwa wajen aiki zuwa makarantar sakandaren gwamnati ta Bakabo. Ga dai Amina Umar Kafinta da ci gaban labarin.
Da alama dai iyayen ɗaliban makarantar sakandaren Arabiya ta 'yan mata da ke Kurna sun fusata a yayin da suka wayi gari da jin labarin sauyawa shugabar makarantar 'ya'yan nasu wajen aiki, inda suka lashi takobin ganin sauyin bai tabbata ba, tare da shan alwashin sai sun ga abin da ya ture wa buzu naɗi ta hanyar tunkarar mahukunta kan a dakatar da ɗauke shugabar makarantar da ke Kurna Tudun Bojuwa ta hanyar sauyin wurin aikin zuwa makarantar sakandare ta barikin soji na Bukavu. Ga dai dalilansu na ɗaukar wannan mataki daga shugaban ƙungiyar iyaye da malamai na makarantar.
Ita wannan principal wacce ake so a kawo wannan makaranta ta fara karantarwa a Shinge, amma saboda wani ƙudiri nata da wani abu da ke cikin zuciyarta, 'yan wannan unguwa suka ce ba su yadda ba, aka ɗauke ta aka kai ta Bukavu Barrack. Wannan baiwa Allah da ake so a ɗauke a wannan makaranta, duka dukanta bata wuce wata ɗaya ba, amma a wata ɗaya ta kawo ci gaban da ita hajiya wacce ta tafi a shekara 4, billahi la ilaha illa huwa, bata kawo wannan ci gaban ba. To wannan abin shine ya tayar mana da hankali. Yanzu a jiya tunda muka fita tun safe, muna LEA, muna local government, muna wajen director, ba mu muka da gidanmu ba, mu muka fito daga wannan ɓangare ba sai wajen ƙarfe 5:30 na yamma.
Wasu cikin iyayen ɗaliban su ma sun tubure kan cewa akwai illar da suka hango game da wannan sauyi.
Matsayinmu na kwamitin iyaye mata na wannan makaranta, gaskiya ba mai da ɗauke mana ita daga wannan makaranta ba saboda ci gaba da ta kawo wajen karatun 'ya'yanmu. Iyaye mata, ko kun yarda a ɗauke mana Hajiya Hauwa? Kuna son Hajiya Hauwa'u? Saboda me kuke son ta?
Gaskiya ce, kuma saboda yara da kafin ta zo din.
To gaskiya mu dai ba mu yarda a ɗauke mana Hajiya Hauwa Abdullahi Umar daga wannan makaranta ba.
Mun ga aikinta a aikace, mun ga abin da take wa 'ya'yayenmu na ci gaba. Ta kai kowane yaro in ya koma gida ba shi da kwanciyar hankali, abin da aka yi masa a makaranta ko aka ba shi assignment ko wani abu sai ya yi sannan hankalinsa zai kwanta, wanda da ba haka ake ba. Da yaron zaka gansu a sake, ba abin da ya dame su, amma daga zuwan ta zuwa wannan lokaci, dukkan mai yaro a nan ya sani kowa yarinyarsa ta shiga taitayinta.
Sai dai daga bisani wasu cikin shugabannin ƙungiyar sun tabbatar da cewa sun samu wani sako daga gwamnati, abin da ya sa su cikin farin ciki, kamar yadda jagoransu Alhaji Mahmuda Musa Abdullahi ya tabbatar.
Sakamakon ƙorafe-ƙorafen namu ya je har gaban mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano da kuma shugaban ma'aikatar ilimi na jihar Kano, Ali Haruna Makoda, da kuma shugaban Ilimi na ƙaramar hukumar Fagge sun aiko mana da mu kwantar da hankalinmu, wannan hand over da za a yi da ita wannan principal tamu Hajiya, alhamdulillahi an janye wannan sai illa masha Allah.
To, Hausawa dai na cewa alheri danƙo ne baya faɗuwa ƙasa banza. Amina Umar Kafinta, ku karkaɗa kunnuwanku.
Ya na ga daga fita baka daɗe ba ka dawo.
Takanas na dawo don in yi miki albishir. Kin san dai in batun sutura ake a fagen inganci da zayyana ta zamani, tunika ta fara shagon Wasai Investment suka kera sa'a ko?
Wannan ai haka yake. Ai Wasai Investment su ne suka kware wajen kawo shaddoji manya da ƙanana. Da kuma ɓangaren leshina dangin Swiss lace, Royal lace, brocade da kuma Lagos lace. Ga kuma inda muka fi wayo inda suka tanadar mana atamfofi irin su Embellish, Super Gold, Super Holland da kuma Ibo Rafa da dai sauransu.
Yawwa 'yar gari, to baya ga babban ofishinsu da ke shago mai lamba 1 daura da First Bank 'yan nono kasuwar kantin Kwari, da kuma reshensu mai lamba 25 da 26 'yan tebura mall filin parking daidai a kasuwar ta kantin Kwari daura da gidan rijiya.
Sai kuma wanda na fi zuwa na kan titin Unity Road gidan Habibu Gwantu da gidan Sani Hussaini kusa da Zenith Bank.
To albishirin shine Wasai Investment sun buɗe sabon reshe a gidan Fauziya shago mai lamba 1 saman bene a filin parking.
Kai wannan batu ya min daɗi, ka san a Wasai ne ake more riba uku ga inganci, zanen fita kunya da kuma rahusa.
Haka yake, za a iya rangaɗa musu kira akan 08031385122 ko 08136864364.
Wasai Investment Nigeria Limited mun ƙware wajen shigowa da fitar da kaya masu inganci.
Shi dodon aiki ne.
Ina dangi dandazon 'yan uwa, albishirinku, mashahurin gagarumin ɗaurin auren da ake dako ya ƙaraso.
Saƙon leda na rungumo za na faɗa.
A madadin tsohon shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Hassan Garban Ƙauye Farawa, Tankar Alheri ke farin cikin gayyatar dukkanin 'yan uwa da abokanan arziki zuwa wajen gagarumin taron ɗaurin auren tsohon kakakin majalisar kansilolin ƙaramar hukumar Kumbotso, Ango Honorable Mukutar Muhammad Ma'aruf da amaryarsa Fatima Awwala Adamu, wato Jaruma. Za a ɗaura auren ne insha Allahu a ranar Juma'a 31 ga watan Janairun 2025 da ƙarfe 2 na rana a masallacin Juma'a na Zawa Ciki da ke kan titin Fanshekara a Kanon Dabo. Allah ya ba da ikon halarta, amin. Wannan saƙon gayyata ne daga tsohon shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Hassan Garban Ƙauye Farawa, wato Tankar Alheri.
Bi kam kam silolin kai za na faɗa.
To madalla. To yanzu kuma sai wasu daga cikin jerin sakonnin muryoyinku da kuke aikowa kan rahotannin da suka gabata ta cikin shirin naku Karkada Kunnuwanku Ku Sha Labari da suka gabata tare da Aminu Ahmad Lash.
To saƙon namu na murya na wannan lokaci na fatan alkhairi ko kuma na ƙarin bayani akan rahotannin da suka gabata. A cikin shirin na Karkaɗa Kunnuwa ya fara ne da saƙon.
Likitoci, ku ji tsoron Allah. Duk wanda Allah ya ba ilimi har ya iya aikin likita, Allah ne ya zaɓe shi kawai don ya taimaki al'umma, ba wai don kuɗin da za a bashi ba. Amma a ce zuwa aiki ga marasa lafiya suna jira sai sanda likita ya ga dama sannan zai zo saboda za a bashi kuɗi. Ya kamata ku ji tsoron Allah, ku ci gaba da taimakon al'umma. Sako daga Salisu Ɗan Tukusi Garan Gamawa.
Muna jin daɗin wannan shiri ƙwarai da gaske, kuma muna yaba muku bisa yadda ake ƙoƙarin ganin an ƙara inganta mana shirin ta hanyar ɓullo da sabbin rahotanni don ganin shirin ya ƙara ƙayatar da mu. Muna yabawa tare da jinjina a gare ku ƙwarai da gaske. Daga Muhammad Amin Ya Hassan Na'ibawa.
Wallahi matasanmu, ya kamata ku shiga taitayinku, ya kamata Allah Ubangiji taimake ku samu abin da kuke so duniya da lahira. Allah ka daɗa shirya mana zuri'a mu saboda Annabi da Qur'ani. Mai magana Fatima Abdulkadir.
To in banda ma ita me ta yi amfani da kuɗin da take da shi mana ta sai wannan kiɗan da take amfani da shi ya zama mallakinta, a daina wannan ya maɗiɗi da ita. Allah ya samu dace. Alkasin Ishaq da ku daga nan unguwar Tarauni.
To ai ba ƙara auren ne shine a haƙo ba, yin adalcin da kuma tafiyar da zamantakewar su kansu matan shine a haƙo da a yi a kalla, ba wai yin auren ba. Kamar da Allah subhanahu wataala ya umarta da cewar a aure biyu, uku, huɗu.
Amma ya zamanto da adalci. Amma ba wai ribar ba ne ka auri mace fiye da ɗaya, ko da ɗayan ce ma idan babu adalci kaga haƙurin zai fi. Sako daga Coach Munzali Musa Ƙofar.
Masu hannu da shuni a duba al'ummar da ke yankin unguwar Dakata, domin ita kasuwa ba fadan caca aka yi ta ba. Sako daga Abdul Bafade da ke Dakata na Maliya.
Lambar turo saƙon murya ita ce 07011831573. Muna godiya.
To a gaida Aminu. To da wannan ne za mu leƙa can birnin Maiduguri na jihar Borno, garin Gwaza. Shin ko mai sauraro ya san wani harshe da ake kira da harshen Cinene? Ga dai Kabiru Abubakar Sheshe da labarin wannan harshe da ake rubutu da shi da haruffa guda uku kacal.
Cikin shirinmu da ya gabata an ji mu da bayani akan harshen Chibok, yau kuma za mu tashi ne akan harshen Cinene. Harshen Cinene na ɗaya daga cikin harsunan Najeriya fiye da guda 500, kuma na ɗaya daga cikin harsunan jihar Borno. Domin jin yadda wannan harshe yake har ma da sunayensa na zaɓi, ga Dr. Suleiman Adamu Sarbi na sashen harsuna da al'adun Afirka, Jami'ar Ahmadu Bello ABU Zaria. Ko waɗanne jihohi da ƙananan hukumomi aka fi samun masu amfani da wannan harshe?
Harshe ne na jihar Borno a ƙaramar hukumar Gwoza, wato a gabas da garin Gwoza ɗin. Kuma a wannan yankin suna zaune ne a ƙauyuka guda biyar. Wato ruwayar da muka yi amfani da ita bata nuna mana ko bayyana mana sunayen waɗannan ƙauyuka guda biyar ba, illa an canme su a matsayin ƙauyuka guda biyar da mutanen Cinene suke zaune a wurin.
Ko shi ma wannan harshe an yi wasu rubuce-rubuce a cikinsa ko wasu kafafen yaɗa labaru da suke amfani da shi?
Harshen Cinene ba shi da wata hanya da ake rubuta shi ma illa Cinene ɗin, wato da ca da i da na da e da na da e. Babu sunaye na zaɓi illa Cinene ɗin, kuma babu suna daga al'ummar. Wato al'ummar ba ta kiran kanta da wani suna daban face Cinene.
Rahoton kenan Kabir Abubakar Sheshe, ku karkaɗe kunnuwanku.
To madalla. To daga can Tsamiyar Tofa da ke a yankin Mariri kuwa, al'ummar yankin ne ke ci gaba da kokawa dangane da yadda matsalar lalacewar hanyarsu ta shiga garin take ci gaba da faɗaɗa kamar wutar daji. Yau tsawon shekara da shekaru kenan, duk kuwa da yadda suka ce an sha yi musu alkawari, amma kuma har kawo yanzu bata sauya zane ba, shiru suke ji kamar an aike da bawa garinsu.
Shekara da shekaru sai mu ta jin ana cewa an yi bajet da ita, za a yi ta, ba a yi ba. Kuma mun ji ma ana cewa mai girma gwamnan Kano zaɓaɓɓe na yanzu Abba Kabir, wanda shi muka ta burin mu ga ya hau, mun ji an ce ya yi mana alkawarinta. To saboda haka muna nan muna dai sa rai.
Lalle iya gwamna ne kaɗai zai iya muku wannan aikin, ba kuna da wakilai ba ko ɗan majalisa ko ciyama?
Eh, to abin da ya sa hanya ce wacce take kamar ta bunƙasa, ta zama ta tafi ƙarfin local government.
Ma'ana tana da girma kenan?
Yawwa, don kaga ai can wajen Cula zuwa kafin ka ƙaraso nan ka shigo nan Tsamiyar Mariri, ɗan ɓangaren Nasarawa ne, kaga kusan akwai local government biyu kenan a tsakani.
A kwanakin baya ne dai gwamnatin jihar Kano a bisa jagorancin Abba Kabir Yusuf ta bayar da kwangilar aikin wasu sababbin hanyoyi da tituna. Shin ko titin na al'ummar yankin na Tsamiyar Tofa da ke Mariri na ciki? Ita ce tambayar da Shamsu Muhammad Kundila ya so jin amsarta daga bakin shugaban karamar hukumar Kumbotso, wato Gali Basaf, amma hakan nasa ya gaza cimma ruwa. Sai dai da zarar ya yarda ya yi magana da mu za a ji a shirinmu na gaba. Masu iya magana da yana cewa kowa ka ji ya yi kuwa, to kuwa ɗauki yake nema, wanda kuma da shi ne ya kamata mu ja labulan shirin. Don haka a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Rahama farin cikin al'umma, da jagoran shirin Rabi Sadauki Kura, sai wanda ya ɗaukar mana sautin akan na'ura wato Bashir Ali Ali, sai 'yan uwa abokan aiki wato Kabiru Abubakar Sheshe, Shamsu Muhammad Kundila, Tukur S Tukur da Salisu Usaini Usman da kuma Amina Umar Kafinta. Ni kuma Abubakar Ɗahiru ya kasai nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, bisalam.